Al'ummar ƙasar Nijar sun bayyana waɗansu mutane waɗanda ba sa son ci gaba haɗe da bayyana tattalin arzikin da yake tare da su na ɓangaren masu kayan masarufi da kuma su kansu kayan abincin, ma'ana dai hatsi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers a da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu wani bidiyo ya fita inda al'ummar ƙasar Nijar suke bayyana yanayin yadda suke samun ci gaba ta ɓangaren abinciccikan ci, wanda waɗansu daga cikin mabiya ƙasar, ma'ana dai mabiya gwamnatin ƙasar, wato dai tsohuwar gwamnati ta ƙasar ta mulkin farar hula demokuraɗiyya, suke ta fatan abincin ya yi tashin goron zabo, wanda kuma a daidai wannan lokaci haƙarsu bata cimma ruwa ba, in ji al'ummar cikin ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke goyon bayan gwamnatin Abdulrahman Tchiani, ma'ana dai gwamnatin sojan ƙasar. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci mun ji inda al'ummar ƙasar Nijar suke ta son Abdulrahman Tchiani haɗe da gode masa da kuma ƙara jinjina masa a dangane da tafi da mulkin nasa da yake yi ta ɓangaren hatsi da kayan masarufi da ake so su sama. Mun ji inda suke ambata waɗansu sunan mutane da cewa su gani wannan shinkafa ce ake ɗagawa, ga ta nan cikin sauƙi da rahusa. Wato na ji suna kiran su Muhammad Sani da sauransu, wanda kuma suke kiran su akan cewa yanzu dai an samu sauƙin, sai dai su a sari kansu idan su maciji ne su mutu. Wanda kuma a daga bisani suke karawa da cewa bayan da sauƙin da aka samu wannan abinci na a ƙasar Nijar ɗin, bayan da sauƙin da aka samu a fannin abincin, to lalle babu shakka akwai farin ciki da kwanciyar hankali. Haka zalika ƙasar Nijar ɗin ta tayarwa da 'yan ta'adda hankali, inda yanzu haka 'yan kasuwa su ma masu fatan abinci ya sama, to fa lalle babu shakka ga abinci ya wadata, inda mai ɗaukar bidiyon yake cewa da haska musu wannan kayan abinci, kayan hatsin su daɗa gani domin hankalinsu ya tashi. Ga masu cewa suna so a fara sai da duk kwano ɗaya ga abinci, duk mudu ɗaya na abinci kimanin naira jaka shida shida, to lallai babu shakka sai dai su mutu. Duba da yanayin yadda aka samu ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, gwamnatin Abdulrahman Tchiani, to lallai gwamnati ce mai kyau, wanda ya ce Abdulrahman in an fassara sunansa ma rahama ce a ciki. A don haka dole za a samu sauƙi da rangwame, saboda an yi tawassali da sunan Allah wajen zaɓar shugaban, duk da Allah ne ma ya zaɓe shi ya kifar da gwamnatin da take zalunci da ha'inci. Wannan dai su ne bayanan 'yan ƙasar Nijar ɗin akan yanayin yadda kayan abinci yake sauƙi a ƙasar Nijar ɗin, ba kamar yadda ake so ya ƙara tsadar ba, haɗe da riƙe a kayan da su kansu 'yan kasuwar suke yi na cewa suna so ya ƙara tsada, wanda ya zagi 'yan kasuwar gabaki ɗayansu, sai dai ya ce bai kuɗin goron ba, ya ci da waɗansu daga ciki mutanen kirki. To masu mu na yau da kullum, wannan kenan irin yanayin yadda ɗauki ba daɗin kayan abinci ke faruwa a ƙasar Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da subscribe, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana comment, ku yi mana liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labarai.